Ne na shi mai girma ciyaman na Pilgrim, Alhaji Faruku Musa Yaro, da ke nan Birnin Kebbi baki ɗaya da jiha gaba ɗaya. Muna taya shi murna da kuma musu barka da dawowa aikin hajji da aka yi baki ɗaya. Aiki ya yi kyau, Allah saka da alheri. Alhamdulillah, kamar yadda kai magana game da nasarorin da aka samu da kuma kira ga wasu jihohi su yi koyi da jihar Kebbi. Mun so haka, saboda jihar Kebbi Allah ya bata ciyaman wanda haziki. Duk wanda ya san Alhaji Faruku Musa Yaro, ina ga ya san mutum na wanda tun azal, tun yana yaro shi yana da ƙoƙari, hazaƙa Allah ya bashi ta, wanda duk abin da ka sa ido ba kuya cikin ta. Saboda haka an yi da dama mun gani jihar Kebbi Allah ya ba mu haziki irin shi. Sannan su jihohin gaba ɗaya da kuma da kai magana a kai, muna kira gare su da su to su yi koyi ga abin da jihar ta yi. Alhaji, in ka kalla gaba ɗaya, yau mun yi gwamnatai ko na farar hula wajen wanga shi na biyar. In aka dibi Garkuwan Ɗan Musa zuwa mai girma gwamna Ƙaura Abdullahi Gwandu, ba a taɓa samun nasara ba ga aikin hajji irin karo nan. Sannan ba a taɓa samun dama kamar ƙasa ta ba da dama na a fara ɗaukar alhazai jihar Kebbi sai wannan karo, samun wannan gwamnan jihar Kebbi da kuma shi Alhaji Faruku Musa Yaro. Wannan ya samu salsala ne na yadda yake nuna damuwar shi da alhazan da suka samu zuwa aikin hajji wannan shekara. Abin da za mu bashi, mutum na wanda Allah ya bashi. Tsakanin da Allah ya daidai aikin hajji ba ɗaya ba biyu ba. Ina ga tun yana 18 yake zuwa aikin hajji, ya san aikin hajji ciki da waje. Saboda haka mun ga dai samu ga dama ta zama mana shugaba, ya kirkiro da wasu abubuwa waɗanda an baƙi ga idon duniya. Na ɗaya, alhaji tun daga local government ɗin shi zuwa headquarter, tun da kiran shi daga local government ke zuwa camp, zai fara ganin bambanci. An dai ba da motoci isassu na ɗaukar su. Sannan abinci tun nan Birnin Kebbi, gwamnati jiha ta fara ɗaukar nauyin ciyar da alhaji. Za a baka toka, slippers, man shafi da komi wanda ke ba taɓa haka ba. Wanda sanadiyar haka nan yana ɗaya cikin abin da sa aka jihar Kebbi. In ka je can kuma aikin hajjin gaba ɗin ka kalla, ita gwamnati jihar Kebbi ta ɗauki nauyin alhazanta gwargwado, ta abincin su. Sannan ka dibe da aka ɗauka alhazai daga Arfa zuwa Muzdalifa, abin da kai ka Jamra, wanda hikima ta babba wadda Allah ya kawo mu shi chairman na Pilgrims, kuma yana ba da shawarwari ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma gwamnan jihar Kebbi na sauraren shi, yana ganin abubuwan da ya kawo, abubuwa na wanda za su kawo ci gaba, suna sauƙaƙa ma alhazanmu. In ka kalli yadda gwamnatin jiha ta biya, ta sa kuɗaɗenta don ta rage ma alhazanmu nauyi. In ka kalli yadda aka biya kuɗin hadaya na alhazai, irin kyaututtukan kuɗaɗen da alhazanmu suka samu, wannan da yake jiha gaba ɗaya ba ta, ƙasa gaba ɗaya ba ta samu haka ba. Wani ci gaba na wanda aka samu, saboda haka samun shugabanni na gari shi ya kawo wannan. Saboda haka muna kira ga jihohi gaba ɗaya a su yi koyi ga jihar Kebbi. Gaskiya mun samu nasara, kuma muna roƙon Allah mu ya ƙara ba mu nasara ko shi aka ta samu. Wanda shi asalin samun wannan auren da aka yi a Saudiya. Ka dibi ƙasashen da akwai.